Ya zo bikin aka ba shi take away, sai da ya sa nan kusan guda huɗu ya haka ya ce, "Shin aure na ko suna na?" Sai wani ya ce, "A ɗar mai aure na an kai." Sai ya ce, "To da Allah mu mun yi namu, Allah ya ba su zaman lafiya." So Allah ya saka wa malamai da alkhairi. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Abu Hurairah Shehu Mai Niyo, farin sarki, ƙaramin su babban su, angon tagari, ƙane ga Dakta Mainiyo, Abban Laila. An ce da ɗan ce wani abu kasancewar lokaci, ni ma idan za a kai gobe nan ban jin lokaci ya ishe ni. Iyaye mata, hallau dai ko can a rediyo ana cewa na fi baku ƙarfi. To ku ne makaranta ta farko. Ƙarshen maganar Malam ya ce a koma makaranta. Ba a sanin Allah sai makaranta, ba a sanin darajar Allah sai a makaranta. Kanka ma baka san waye kai ba sai ka je makaranta. To ku ne makaranta ta farko. Ku kuma majingina ce, mazaje kenan. Ina da wani abu da nake son faɗa ɗaya zuwa biyu. Wani mutum ya yi tambaya ga Malam ya ce, ya za mu sauya alkhairi, za mu sauya sharri ya zama alkhairi? Duk wanda yake nan yana da gudunmuwar da zai ba da. Ka fara sauya kanka tukunna, sa'an nan ka yi tunanin ya duniya za ta sauyu. Malam ya riga ya zo ya yi nashi ya gama. A rediyo na kawo abubuwa da yawa, ina son wasu su kwaikwaye ni, wasu ma su fi ni. Ni ne mutum na farko an gaya mini cewa da na fara yin addu'a da kaina in zan rufe tasha. Na nuna musuluncin, musulmi nake, ba ruwana da ina da audience listeners waɗanda ba musulmi ba. Na yi wa musulunci aiki ko da wannan ce dama ta magana ta ta ƙarshe. A yi haƙuri, an gani da pick up ko? To ga hulan sun, hula biyu na zo da ita nan. Dan Allah duk wanda yake nan ya yi alƙawarin zai wa addini aiki kuma zai sauya iya abin da yake iya basuwa na gudunmuwar sauyawa. Idan kika zo wani wuri inda ba environment ɗinki ba, yanzu duk wanda Kebbi, Sokoto, Zamfara, idan ka je Kano za ka ga al'adar ta canzu. To mu ake sawa mu gabatar da sallah. Ga duk wani abu na addini mu ake gabatarwa, 'yan Sokoto, Kebbi da Zamfara. Malam ya sani. So da Allah in kin je Kano, duk inda za ki je, ki je da hijabinki. In kin je Kaduna garin 'yan boko, za a baki wata kyauta ko wani abu, akan yi kuskuren wata rana wurin ba da kyauta a gaisa. Ni musulma ce, ba na ba maza hannu. Daga nan ke koyar da wani abu. So ina godiya ga IBC wanda su suka gayyace ni wannan dandamali mai albarka. Sanarwarsu ta ishe ni, ta ishe ni. Kawai Malam Ibrahim aikin Allah ya ce min zan zo, na ce zan zo insha Allah. So Allah ya sa wannan lamari ya zama alkhairi, albarkacin annabin alkhairi. Ina fatan duk wata uwa da take nan Allah ya tsare ta da abun kunya. Ina kuma godiya da masoyan nan nawa waɗanda suke kusa da akwatin rediyo da talabijin suna kasancewa tare da ni. So ina godiya. Allah ya sa ku zama alkhairi ga musulunci. Duk wadda take nan Allah ya kare ta daga abun kunya, amma sai ta fara kare kanta tukunna. Sa'an nan da Allah mu kyautata kayan da muke sawa. Wayannan kayan da kuke sawa mata su ke buɗe hanyar a yi baɗala, kuma duk abin da zai faru da ke, kayanki suke fara ja miki a zo kusa da ke. Maza, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Duk wata dama da muke da ita, malam ya faɗa ya ce Allah zai tambaye mu. So duk abin da ka san kana da shi, yadda malam ya faɗa, zuciya mazubi ce, so haka lamarin duniya mazubi ne, ko na farin ciki ko na baƙin ciki, sai ka zaɓi mudun da ya dace da kai. So mu zaɓi alkhairi. Ana ta gwada min hannu, ku yi haƙuri, magana ba ta ƙare mana. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan ƙaramin su babban su ko? Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya, in kunne ya ji jiki ya tsira, ya yi maganganu masu kyau wanda idan aka yi aiki da su, insha Allahu al'ummanmu za ta ƙara zama al'umma ta gari. A lokaci ya tahi, mahalarta IBC suna tahajjud. So in za a yi tahajjud, abin da ya kamata a kwanta da wuri. 11 saura minti 3. Zan gayyato, to, akramakallahu ya ce ya yahi. So abin da zan yi, Zan gayyato ɗaliba wadda za ta rufe mana wannan session da karatun Alƙur'ani. Daga nan sai maza su zauna inda suke, ba su tashi su to bakin ƙofa ba, kowa ya zauna inda yake. Babu wanda za a bari ya kwana nan insha Allah. Baƙinmu za su fara fita, in sun ka fita, mata su fita, sannan maza su fita. Kamar yadda aka sani, za a tashi tahajjud ƙarfe 4:30. Jiya an yi, kuma na tabbata duk wanda ya tahajjud ɗin nan ya ji daɗi. So ina ba da shawara, idan kuma hostel ba lace-lacen waya ba, a samu wuri a yi alwala.